Astaghfirullah. Forgive me, Allah.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا رسول الله الصادق الوعد الامين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه المجاهدين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا، فزادهم إيمانا، وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين. Muna isar da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangijin dukkan talikai, Ubangijin nan da yake mamallakin duniya da lahira, Ubangijin da yake mahaliccin halittu baki ɗaya. Muna shaidawa, muna tabbatarwa cewa ba abin bautawa da gaskiya face Allah subhanahu wa ta'ala. Duk ababen da ake bautatawa ko bayan Allah karya ne. Allah makadaicin sarki shi kade ya cancanci ibada subhanahu wa ta'ala. Bayan haka muna salati a bisa ga fiyayyen halittan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna shaidawa, muna tabbatarwa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzon Allah ne. Muna neman siran Allah da amincin Allah su tabbata gare sa da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi gurabunsu har ranar tashin alkiyama. Bayan Allah mu'minai, muna soma wannan karatu ga yi wa iyayenmu addu'a, Allah Ubangiji ya ja zamaninsu, Allah Ubangiji ya ba su lafiya, Allah Ubangiji ya sari mu da su. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da suka hayyafa Allah Ubangiji ya sa albarka. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Ubangiji ya tabbatar da mu da su akan wannan tafarki na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan Allah da suka assasa Gaskiya TV, Allah Ubangiji ya ja zamaninsu, ya ba su lafiya, ya kara wa rayuwansu albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da su da iyalansu lafiya, ya sare su da dukkan sharri da fitina da bala'i da masifa. 'Yan uwa da suke gudanar da al'amura a Gaskiya TV suna ƙoƙarin ganin cewa an yi abin da ya fi dacewa a Gaskiya TV, kuma a fadakar da bayan Allah, a yi wa bayan Allah wa'azi, a kira bayan Allah zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, Allah taimaka musu, Allah daraja su, Allah ɗaukaka su. Ma'aikatan Gaskiya TV duk baki ɗaya, Allah Ubangiji ya taimake su, Allah kuma ya ba su haƙuri akan wannan aiki, Allah Ubangiji ya azurta su ta hanya wanda ba su sammani. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala masu kallonmu, masu jinmu da waɗanda ke bibiyan karatuttuka a Gaskiya TV, Allah Ubangiji ya sa mu ji daidai mu yi aiki da shi, kuma Allah Ubangiji ya nisance mu ga jin zantuttuka waɗanda suka sabawa addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan Allah, idan ba mu manta ba, karatunmu da ya wuce, satin da ya wuce, muna zance dangane da cewa da malamai suka ce yana bukatan bawan Allah ka yi imani cewa Allah Ubangiji madaukakin sarki ya san, yana sane da shiryan wanda ya shiryu, kuma Allah Ubangiji ya san bata ko kuma yana sane da batan duk wanda ya bata, ko ba haka ba? To shine muka zo muka kawo hadithin da Imam Ali Radiyallahu anhu ya rawaito ke cewa ma min nafsin manfusatin illa kutiba makanaha min aljannati wan nar. Ba wani rai a duniyan nan face an rubuta matsayinta ko kuma an rubuta karshenta. In cikin aljanna ne an riga an rubuta, in kuma a wuta ne an riga an rubuta, ko kuma an riga an rubuta in me shi zai karkare cikin masu daɗin kai ko kuma zai karkare cikin masu mugun kai. Muna neman sarin Allah subhanahu wa ta'ala da rayuwan 'yan wuta kuma da ayyukan 'yan wuta, kuma Allah ya nisance mu ga mummunan ƙarshe. Faƙala rajulun ya Rasulallah, she wani bawan Allah yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afala nattakil ala kitabina wa nada'ul amal? Shin ya manzon Allah, ba za mu dogara kan abin da aka riga aka rubuta mana ba, she mu bar wani aiki, wani sallah, wani azumi, wani haji, wani bin iyaye, wani menene? Ba za mu bar wannan ba, saboda an riga an rubuta. In mu 'yan wuta ne an riga an rubuta, in mu 'yan aljanna ne an riga an rubuta. She Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, ya ce i'malu, ku yi aiki, ku yi aiki da Allah Ubangiji ya dora a kanku, ku yi ibadu da Allah Ubangiji ya wajabta ya faranta a kanku, ku yi ƙoƙari da nafilfilu wanda sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam take karantarwa. Saboda me? Fa kullu muyassarin lima khuliqa lah. Kaga duk wanda aka sauƙaƙa masa, duk aikin da aka sau, duk abin da zaka karkare a kai, duk abin da aka halicce ka domin shi, to wannan aikin wannan za sauwaka maka. Shi yasa idan ka ga kanka cikin alkhairi, to kasancewa kana da tsammanin kyakkyawan ƙarshe. Idan ka ga kanka kuma cikin miyagun tabi'u da miyagun ayyuka, to ka tabbatar kuma cewa kai ma kana da me? Kana da akwai dalilin mummunan ƙarshe ga wanda ke ayyuka na banza. Shine malam yake cewa faqala rajulun ya Rasulallah, afala nattakilu ala kitabina wa nada'u al-amal? Faman kana minna, ko ba ka ba, faman kana minna min ahli as-sa'adati fasayasiru ila amali ahli as-sa'ada. Shi malam yake cewa kaga duk wanda a cikinmu Allah ya rubuta sa tare da masu daɗin kai wayanda za su rabauta a lahira, to zai doki hanyar wa'annan mutane nagartattu. Wa amma man kana minna min ahli shaqawati fasayasiru ila amali ahli shaqawa. Kuma kaga duk wanda kuma aka rubuta sa cikin miyagun mutane da waɗanda za su yi mummunan ƙarshe, shi kuma zai doki hanyan wannan munanan bayin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi Annabi ya ce ku yi aiki, ku yi aiki, duk abin da ka ga kanka a ciki kana iya aikata sa, kana iya ƙoƙari a ciki, to kasancewa in alkhairi ne, kasancewa an halicce ka ne akan alkhairi. In kuma ka ga kanka sharri da fitina da bala'i da kafirci shine yafi maka sauƙi, to ka tabbatar cewa kai ma an halicce ka ne akan me? Akan mugu, akan muganci, ko ba ka ba? Shi yasa Allah Ubangiji yake gaya mana a cikin Alkur'ani. Allah Ubangiji yake gaya mana a cikin Alkur'ani, a cikin karatunmu da ya wuce satin da, a cikin karatunmu satin da ya wuce, mun kawo wannan, ya sunan shi, wannan aya. Allah Ubangiji yake cewa, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى.
فأما من أعطى واتقى. Kaga wanda ya ciyar kuma ya yi takawa, wa saddaqa bil husna, Wa saddaqa bil husna, kuma ya gaskata kalamai, ko ya gaskata kalamai masu kyawu. Fasa nuyassiruhu lil yusra, fasa nuyassiruhu lil yusra.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS, muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Shi Allah Ubangiji yake cewa za mu sawwaka masa, za mu sawwaka masa mai hanya mai sauƙi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu sawwaka masa hanya mai sauƙi ko kuma hanya mai kai ga sauƙi. Shi Allah ya ce, wa amma man bakhila wastaghna, amma kaga wanda yayi mai, kaga wanda yayi rowa, kaga wanda yayi rowa kuma ya wadata, ya wadata, ya wadata da kansa, ya wadata da kansa. Kaga wanda yayi rowa ya wadata da kansa. Wa kadhaba bil husna, kuma ya karyata, ya karyata kalamai, ya karyata kalamai mafi kyawu. Fasanuyassiruhu lil usra. Allah Ubangiji yake cewa za mu sawwaka masa, za mu sawwaka masa hanya, za mu sawwaka masa hanya mai sanani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma za mu sawwaka masa hanya mai kai ga sanani. Shi malam yake cewa wala shakka anna Allah ta'ala innama yahdi man kana ahlan lil hidayah. Allah Ubangiji yana mai, Allah Ubangiji, malam ya ce ba shakka cewa Allah Ubangiji yana shiryar da wanda ya cancanci shirya, wanda ya cancanci shirya kuma wanda shirya ta dace da shi. Wa yudillu man kana ahlan lil hidayah, Allah Ubangiji lid-dalala, wa yudillu man kana ahlan lid-dalala, Allah kuma na batar da wanda ya cancanci bata kuma wanda bata ta dace da shi, wanda bata ta dace da shi. To shi yasa kada wani kuma ya samman abin da sa muka koma baya kenan. Wanga wurin nan idan musulmi ba ka sallamar da al'amari ka ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, wani na iya cewa to in dai haka ne, in dai ba da suna ba ne in yi bata, ba da suna ba ne kuma in yi shiryu, shi dai ya zan yi, shi da in Allah ne ke shirye da wanda ya ga dama kuma ya so ne da bata, ya zan yi? Ko kuma in Allah ne ke shiryarwa kuma ya so ne da shirya, to ai ba zaɓe na ba ne, ba da sona ba ne. An shi sa yana ga cewa bai dace ba a ce Allah ya shigar da wasu wuta, ya shigar da wasu aljanna. A'a, shi malam yake cewa fa bayyana Allahu azza wa jalla anna asbab ad-dalalati liman dalla innama hiya bisababi bi innama hiya Bisababin min al-abdi nafsihi, min al-abdi nafsihi. Allah na bayyana mana nan ga cewa duk wanda ya ga kansa cikin bata, duk wanda ya bata, ya ga kansa cikin bata, ya rayu a cikin bata, wannan bata din nan sababin sanadiyansa na ga wannan bawan ne da kansa, shi ya ja ma kansa batan nan. Ba Allah ne kawai ya shiryar da shi ba, Allah ne ya batar da shi ba, shi ne sanadiyan batan daga gare sa ne shi da kansa. Wallahu azza wa jalla la yadhlimu an-nasa shay'a. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala baya zaluntan bayinsa, baya zaluntan mutum da wani abu. Walakin an-nasa anfusahum yadhlimun. Bayin Allah mutane su ne masu zaluntan kawunansu. Qala Allah ta'ala, shi yasa Allah Ubangiji yake cewa
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
A cikin wata aya Allah Ubangiji yake cewa
إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون.
Wannan ayoyi biyu Allah Ubangiji na tabbatarwa cewa shi Allah baya zaluntan bawansa komin kankantan zaluncin. Allah wai baya zaluntan bayinsa. Hatta ma idan ka yi alkhairi, Allah Ubangiji, shi Ubangiji yana ninka maka ne, kuma ya baka sakayya, ya maka kyakkyawan sakamako daga wurinsa mai girma. Allah Ubangiji yake cewa shi Allah subhanahu wata'ala kusan cewa baya zaluntan mutum da wani abu, amma mutum ne ke zaluntan kansa da kansa. Haka Allah Ubangiji ya fada. To inda muka saya kenan sa karatunmu satin da ya wuce, to shine za mu ci gaba da karatunmu. Malam yake cewa al-imanu bi anna dhalika at-tafawut min ash-shaqawati was-sa'ada li hikmatin 'azima. Kaga kasancewan wasu, ya kamata ka yi imani kai bawan Allah, ya kamata ka yi imani cewa kasancewan wasu cikin miyagun bayan Allah, wasu kuma su kasance cikin masu daɗin kai, yana kunshe ne da hikima da ya kai matuka, hikima mai girman gaske. Ja'alaha Allah subhanahu min umuril ghaibi. Allah Ubangiji ya sanya wannan cikin al'amura na gaibi. Mutum ba kai ka sani, shi dai abinda Allah Ubangiji ya sanar da wani wanda ya so, wanda ya ga dama. Abinda ya kamata bawan Allah ya sani kenan. Idan ka ga wani ya shiryu, to ka tabbatar cewa Allah ne ya shiryar da shi. Idan ka ga wani ya bata, ka tabbatar cewa Allah ne ya batar da shi. Amma shiryan wanin nan yana kunshe ne da hikima da Allah kada ya san me ke cikin wannan hikima. Haka kuma wanda ya batan nan kuma, batan shin nan ba kawai Allah Ubangiji ya so shi da azaba ne kawai ba, ba wai kawai Allah na adawa ne da shi ba, ba wai kawai Allah ya ki shi ne ba. A'a, yana kunshe da batan shin nan na kunshe ne da hikima Allah kada ya baro ma kansa sani. Kuma wannan yana cikin al'amura na gaibi. Wa aujaba ala ibadihi al-imani biha. Gaibin nan kuma da Allah Ubangiji ya wajabta ma bayansa kawai mu yi imani da shi. Allah ya batar da wani ko akwai hikiman da yasa Allah ya batar da shi. Ka yi imani kawai, Allah ya san da zaman batansa, amma sanadiyan batan, asalin sanadiyan batan daga gare shi ne. Wa in kana Allah ya sani, Allah na sani, kuma Allah ya amince, Allah Ubangiji ya yadda da batan shi nan ne shi yasa ya bata. Haka kuma idan kaga wani ya shiryu, dole ne za ka yi imani cewa da sanin Allah, da yaddan Allah, kuma da katarin Allah ne ya shiryu din, kuma akwai hikiman shiryan shi nan daga Allah subhanahu wa ta'ala. Kai naka ne kawai ka yi imani da haka din, ka yi imani da haka din, baka cin musu, baka kawo zantuttuka, kada wannan ya kai ka ga bata kai da kanka. Kar wannan ya kai ka ga bata kai da kanka. Shi yasa malam ya ce wat taslimu bi anna dhalika ainul hikma. She ka sallamar cewa yanda al'amarin ya faru nan ga wanda ya bata, Ga wanda ya shiryu, shi ka sallamar cewa akwai hikima ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ya kamata ka tabbatar wal adlu, ka tabbatar cewa haka din da ya faru nan cikakken adalci ne daga Allahu Rabbul Alamin. War rahma, kuma ya kamata ka tabbatar cewa ka sallamar cewa rahama ne, jin kai ne daga Allah subhanahu wa ta'ala haka din ya faru. Ba ka sanin me yasa wani ya bata, ba ka sanin dalilin da yasa wani ya shiryu. Allah Ubangiji ya bar ma kansa sani. Shi yasa kai naka musulmi ne ka sallamar. In kaga kanka cikin wasu tabi'u ne da bai dace ba, wanda ke kan hanyar bata, naka ne ka roki Allah subhanahu wataala ya shiryar da kai, naka ne ka roki Allah subhanahu wataala ya daidaita ka, naka ne ka roki Allah subhanahu wataala ya tabbatar da kai akan shiryan da kake ciki, kuma ya nisance ka ga hanyar bata da hanyar kaucewa addinin Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah Ubangiji malam ya zo nan yake ba mu misali, yake cewa kamar yadda bawan Allah Khidir yake gaya wa Annabi Musa, kama kala al-Khidir li Musa. Bawan Allah Khidir ya gaya wa Annabi Musa, yake sanar da shi irin ayyukan da ya yi. Annabi Musa bai san fassaran ba, bai san me ya faru ba, ko shi yake ci mai musu, yake mai yawan tambaya. To da yazo zai bashi fassara, shi yake gaya mai a cikin Alkur'ani yake cewa:
وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا.
Shi malam yake cewa masana tafsirin Alkur'ani suke cewa wa kana dhalika al-gulam qad qaddara alaihi annahu law balagha la arhaqa abawaihi tughyanan wa kufra. Ana tafiya, Annabi Musa da Khidir da suke tafiya, she Khidir ya kashe wani dan yaro. Da ya kashe dan yaron nan, Annabi Musa bai san dalilin da yasa ya kashe shi ba. Ya za ka ga yaro kawai ka dan kararrami haka ka kashe shi? Ya za ka kashe rai da bai kai komai ba, da bai da zunubi, da bai yi wani laifi ba? Ya za ka kashe irin wannan yaro? Shine malam yake cewa wa kana dhalika al-gulam qad qaddara alaihi. Allah Ubangiji ya kaddara wannan yaron nan da Khidir ya kashe, da Annabi Musa bai san dalilin kashe shi ba, Allah ne ya kaddara cewa yaron nan da ya balaga ya girma, da ya batar da iyayensa. Saboda me? Malamai suka ce da ya ja iyayensa zuwa ga taurin kai ga Allah subhanahu wataala kuma da kafirci da Allah subhanahu wataala. Imma li ajli mahabbatihima iyyah. Me yiwa abinda dalilin da zai sa da ya batar da su kuma ya sa musu taurin kai a cikin addinin Allah, me yiwa yawan soyayyen da iyayen za su so yaron da yakan ja su zuwa ga kafirci ga Allah subhanahu wataala. Shi Allah Ubangiji ya umurci Khidir ya ce ka kashe shi. Allah ya nuna wa Khidir abinda yaron nan da zai yi gaba inda ya yi mai, inda ya girma. Shi Allah ya ɗauke shi, shi Allah ya mai, shi Allah ya kashe shi. Kaga nan akwai karatu nan da ya kamata iyaye mu sani. Allah Ubangiji ya baka haihuwa, da ka haihun nan, Allah cikin mulkinsa ya sani idan yaron nan ya girma mai yiwa ya haukace. Haukan shin kuma ya kai gare ka wurin jinyansa ka je ka yi shirka, ka zama kafiri, ka je wuta, ko kuma ƙarshen ka ya zo ƙarshen 'yan wuta. To Allah Ubangiji bai rubuta ka za ka shiga wuta ba, shi ɗauke wannan yaro. Bai ma tashin ba ma balle ya haukace, balle ma kai sananin son yaron ka je ka yi shirka. In Allah ya karɓi dan shi ka kuma sai ka ce kai me kai, mai laifi muka yi, muna ko ba haka ba. Shi yasa ko me kaga Allah Ubangiji ya maka ba ka san hikiman da yasa Allah ya ba, ka gode ma Allah, ka nemi me, ka nemi Allah Ubangiji ya takaita, ka nemi Allah subhanahu wataala ya maka kariya. Amma bawan Allah daga Allah ya dan jarabce ka da wani abu, shi ka kama kowa, ka kama zance, kana report Allah, kana ba mutane, me za su yi su maka?
Me za su yi su kulla maka? Duk abin da ka ga Allah Ubangiji ya maka na alkhairi ne, jarabta ne, ka roki Allah subhanahu wata'ala ya taimake ka a gun biyayya da wannan ni'ima. Duk abin da kuma kaga Allah ya maka in na bacin rai ne, in na bakin ciki ne, kawai baka da nayi, ka maida wa Allah subhanahu wata'ala mulkinsa, kuma ka roki Allah subhanahu wata'ala ya sare ka nan gaba, kuma Allah Ubangiji ya yaye maka abin da kake ji. Shi sa bawan Allah ba kai ka sani me ke ɓoye a cikin mulkin Allah subhanahu wata'ala. Shi sa wannan danna Allah Ubangiji bai so iyayensa da bata ba. Shi Allah Ubangiji yake cewa, shi Allah Ubangiji yake cewa, musu Allah subhanahu wata'ala iyayen wannan dan yaron nan mu'minai ne, mu'minai ne, sun gaskata wa Allah subhanahu wata'ala, suna masu kadaita Allah subhanahu wata'ala da biyayya, suna masu bin dokokin Allah subhanahu wata'ala, suna masu aiki da shari'an Allah subhanahu wata'ala. Fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. She musu Allah muna me, she musu Allah, Allah Ubangiji ke ba mu labari. A halshin me? A halshin Khidr shi ke cewa fa khashina, shi muka ji tsoro an yurhiqahuma, saboda yaron nan ya zo ya dilmi yadda iyayensa nan guda biyu, ya kafirtar da su. Shi Allah Ubangiji yake cewa,
فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة، أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما.
Yace kuma mun yi haka ne muna son Allah Ubangiji ko Ubangijin sunan ya musanya musu da salihi mai biyayya mai tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ba ka ba? Fa innal gulama alladhi qutil law balagha la'aqqahuma. Amma wannan yaron da Khidir ya kashe shi da ya sabawa, yadda zai dinga sabawa iyayensa ne, yana shiga laifin iyayensa. Ashaddal uquq bi hamlihima ala al-kufr, da zai dinga sabawa iyayensa ne har ya kai ga jansu zuwa ga kafirci. Wa hadha li hikmatin azima, wangan nan ba komai bane, hikima ne mai girman gaske. Yajibul imanu biha, ya wajabta bawan Allah kai imani da haka din. Wa laysat lil abath, Allah Ubangiji bai yi shi ne kan banza ba haka na. Allah Ubangiji ya yi sa ne da me? Da hikima. Ko ba ka ba? Allah Ubangiji ya yi sa ne da hikima. Shi yasa Allah Ubangiji yake fada, shin kuna tsammanin cewa musu Allah subhanahu wataala mun halicce ku ne haka wasanni, mun halicce ku ne kawai saboda wasanni, wa annakum ilaina la turja'un, ku dinnan kuma kuna tsammanin cewa ba za ku dawo a gare mu ba? Inda Allah subhanahu wataala yake cewa,
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Afahasibtum, shin haka kuke tsammani, shin haka kuke tunani, annama khalaqnakum abatha, mun halicce ku ne kawai saboda wasanni, wa annakum ilaina la turja'un, shin ba za ku dawo a wurinmu ba? To bawan Allah dole ne kasancewa duk abin da Allah Ubangiji yake aikatawa na alkhairi da sharri, na samu, na hani, na bayarwa, na hana, na hanawa, dukkan nan akwai hikima a ciki. Kuma hikiman nan da Allah Ubangiji wallahi baka iya ka san ainihin hikiman da yasa Allah Ubangiji yayi kaza ko Allah ya hana kaza, me yasa Allah ba da kaza, me yasa Allah Ubangiji ya girmama kaza, me yasa Allah Ubangiji ya ɗaukaka kaza, me yasa Allah Ubangiji ya ragwanta kaza, baka iya ka sani. Wallahi hikima na ga cikin ababen da ya kamata bawan Allah ka yi imani da su cikin ilimin gaibi. Shi yasa Allah Ubangiji yake cewa mu'minai Masu tsoron Allah su ne wa? Su ne wa'annan da suke imani da gaibi. Shi Allah ya ce
Hudan lil muttaqin.
Qur'ani shiriya ne ga masu takawa, ga masu tsoron Allah. Shi Allah Ubangiji yake cewa su suwaye masu tsoron Allah nan? Allah zai ƙirga mana su, yake cewa
Alladhina yu'minuna bil ghaib.
Su ne wa'annan da suke imani da gaibi. To wangadin nan ka yi imani kan cewa idan Allah ya shiryar da wani akwai hikima ciki, in Allah ya batar da wani kuma akwai hikima ciki da ba wanda ya sani shi Allah subhanahu wa ta'ala, shi kuma wanda Allah Ubangiji ya sanar. Kuma Allah ba kowa yake sanarwa ba. Wasu na iya cewa idan an ce shi wanda Allah ya sanar, shi ma yana samman cewa ai shi ma yana cikin wa'anda Allah Ubangiji ya sanar da su. Kai asuwa. Shi sa bawan Allah kaka bar a dinga rudanka a ce maka ai waliyi kaza Allah ya sanar da shi gaibi, ko shehu kaza Allah ya sanar da shi gaibi, saboda Allah Ubangiji na cewa
وقال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك.
Wanga zance na Annabi Sulaimana ne, karin shiga wurin ya nisantar da karatun ko kuma ya kauce ne ga hanyar da nake tafiya. Amma almajirai 'yan uwana da waɗanda suka dan taba karatu za su fahimci da hujjan da nake so in ba da. To amma ba wurin mu shi ba ne, ya iya ya kauce mu akan hanya kuma da kan tsarin da muke tafiya da shi akan karatunmu. To shi yasa bawan Allah, abu guda da muke son ka fahimci ne shine shiriya. Shiriya, Allah Ubangiji na sane da shiriya. Kuma bambancin da ke tsakanin bambancin nan da ke tsakanin waɗanda masu daɗin kai da masu mugun kan nan, ya kamata ka sani ne Allah ya yi haka ne da hikiman da shi Allah kada ya baro makansa sani. Shi malam yake cewa na huɗu, abin da ya kamata ka yi imani da shi na huɗu shine al-imanu bi anna Allah qadirun ala an yaj'ala an-nasa kullahum mu'minin. Kuma ya kamata bawan Allah ka yi imani, ya kamata ka yi imani cewa Allah Ubangiji mai iko ne, da Allah Ubangiji na da iko da ya sanya kowa daga mutane su zama mu'minai. Da Allah na da iko ya sanya kowa wanda ya ga dama, ya sanya kowa ya zama mu'mini ba kafiri. Allah na da wannan iko. Da Allah ya so da haka zai yi. Shi yasa Allah Ubangiji ya gaya mana cikin Alkur'ani yake cewa
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض لآمن من في الأرض كلهم جميعا.
Allah Ubangiji yake gaya mana cikin wannan aya, walau sha'a rabbuka, da Ubangijinka ya so, la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da Ubangijinka ya so, da duk wa'annan da ke ban kasa da sun yi imani, da aljannunsu da mutanensu duka, da ba kafiri, da kowa mumini ne. Eh? Da kowa menene? Da kowa mu'mini ne. Kuma annabi, damun kanka da kake yi, damun kanka da kake yi, da masawa da kake yi, kowa she kowa ya shiryun nan, she kowa ya shiryun nan. A'a, ba haka Allah ya so ba. Allah ne bai yadda da haka ba. Haka yanda rayuwan yake tafiya, ga musulmai, ga muminai, ga kafirai, ga fasikai, ga haka Allah Ubangiji ya kaddara, haka Allah Ubangiji ya so. Kuma haka ɗin nan yana ƙarƙashin hikiman Allah subhanahu wa ta'ala. To shine malam yake cewa, shine malam yake cewa at-tabarri min al-hawli wal quwwa. Wanga kuma na nuna maka cewa ya kamata kai me? Ya kamata bawan Allah musulmi ka barranta daga me? Ka barranta daga me? Daga haul, daga kowane dabaranka. Wal quwwa, kuma ka barranta daga me? Daga Karfi ba, yani ka barranta da nuna ƙarfi da nuna dabara a cikin shiryan Allah ko kuma a cikin dukkan al'amura. Shi yasa aka ce maka la haula wala quwwata illa billah, ba wata dabara, ba wata ƙarfi, illa billah, shi zai face Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yakhafa, kuma yana bukatan bawan Allah musulmi, an yakhafa al-mu'min su al-khatima, yana bukatan bawan Allah ko da wani lokaci ka dinga tsoron mummunan ƙarshe. Yana bukatan bawan Allah ko da wani lokaci ka dinga tsoron mummunan ƙarshe. Fa huwa la yadri bima yakhtim lah aw yukhtam lah, kan me karshensa zai zo, me za cika masa da shi. Bawan Allah, baka sani ba. Shi yasa ya kamata ka dinga tsoron mummunan ƙarshe. Shi yasa ku lura, za ku ga kakanninmu da suna cewa, "Allah ka kyautata karshenmu, Allah muna roƙonka kyakkyawan ƙarshe, Allah ka nisance mu da mummunan ƙarshe, Allah ka sare mu da mummunan ƙarshe." Ku dubi kakanninmu da ubanninmu, mafi alkhairin addu'o'in da suke yi kenan: Allah Ubangiji ya katarshe mu da kyakkyawan ƙarshe. Wa hadha nabiyyuna sallallahu alaihi wa sallam. Ku dubi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malam yake cewa ku dubi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, me da ya kasance yana roƙon Allah da shi a cikin sujada? Annabi da yana cewa, "Ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinik. Ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinik." Juya zukatan bayinsa, Allah ka tabbatar da zuciyana akan addininka. Allah kaka kau da zuciyana. Allah ka yi ni musulmi, Allah ka yi ni mai tsoronka, Allah ka yi ni mai yi wa ka biyayya, Allah ka yi ni mai kwaikwayo da annabinka da manzonka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tabbatar da ni akan haka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya kasance yana wannan addu'a a cikin me? Ya kasance yana wannan addu'a a cikin sujjada. Kuma sunnan Annabi ne ka dinga yin wannan addu'a a cikin sujjadanka: "Ya muqallibal qulubi, thabbit qalbi ala dinik." Ya kai mai jujjuya zukata. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce zukatan bayin Allah na cikin yasosin Allah gane guda biyu. Allah na jujjuya shi yanda ya ga dama. Allah na jujjuya shi yanda ya ga dama. Ko ba ka ba? Shi Annabi ya ce, to ya kai mai jujjuya zukatan bayanka, ya Allah ka juya zuciyana, ka tabbatar da zuciyana akan addininka. Allah kaka fidda ni, kaka ɗauke ni, kaka juya ni kan addininka. Allah ka tabbatar da ni. Shi sa wasu malamai suka ba da fassaran
اهدنا الصراط المستقيم
bi ma'ana thabbitna ala siratil mustaqim. Wanda ya kasance musulmi kuma yana bin sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba shakka cewa yana kan siratil mustaqim. To shi ɗin nan ke roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya tabbatar da shi akan siratil mustaqim. Shi ke roƙon Allah ya tabbatar da shi akan siratal mustaqim. Wa qad ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Kaga Annabi ke addu'a da irin wannan addu'a bayan Allah subhanahu wata'ala ya riga ya gafarta ma Annabi abin da Annabi ya aikata da wanda zunuban da ya riga ya aikata da abin da zai aikata nan gaba. Allah ya riga ya gafarta masa. Allah ya gafarta masa abin da ya riga ya aikata da abin da zai aikata nan gaba. Ba wanda Allah ya yi wa wannan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inda Allah yake cewa
إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر.
Allah ya gafarta masa zunuban da Annabi ya yi, wanda ya riga ya yi, ma taqaddam, abin da ka riga kai ya wuce, mun gafarta maka, wa ma ta'akhkhar, da abin da ya jinkirta wanda ba ka yi ba sa'an nan musu Allah subhanahu wataala mun riga mun gafarta kafin ka yi su. Inda za ka ga wanga fassaran wanga aya karara, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya ba wasu sahabbai izini Su saba wa yaki. Allah Ubangiji me ya ce? Da Allah zai zargi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ce:
عفا الله عنك لم أذنت لهم.
Allah ya yafe maka. To amma me yasa ka ba su izini? Me yasa ka musu izini? Me yasa? Saboda me? Allah Ubangiji ya riga ya gafarta masa duk abin da zai yi. Shi yasa ya ce afallahu ank. Allah Ubangiji ya gafarta maka, Allah ya yafe maka. To shi yasa وقد بين صلى الله عليه وسلم أن القلوب بين أصبعي من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء. Kun gani? Allah Ubangiji yake cewa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake bayyana mana wai zukatan bayin Allah yana cikin yasosin Allah gani, Allah na jujjuya sa yanda ya ga dama. Fa nahnu aula bi hadha ad-du'a. Shi malam yake gaya maka na, in dai har annabi yayi irin wannan addu'a, in har annabi yayi wannan addu'a, yana ya kasance wanda Allah ya gafarta masa zunuban da ya riga yayi da wanda zai yi nan gaba, to tankan mu ne muka fi dacewa da wannan addu'a. Mu ne ya fi mana muhimmanci mu karfafi yin wannan addu'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda annabi shi ya riga ya da kafin ma Allah ya aiko sa yana manzo, ya riga ya sira, ya riga ya samu yardan Allah, ya riga ya samu gafaran Allah. Saboda Allah bai aiko ba annabi mashirmaci, Allah bai aiko wani annabi kafiri, Allah Ubangiji bai aiko annabi ya zama mai sabo, Allah Ubangiji bai aiko annabi wanda zai kauce wa hanyar Allah subhanahu wataala. Kafin Allah ya zabi mutum ya mai da shi ba annabi ko manzo, Allah ya kebe shi ne, Allah ya zabe shi ne, Allah ya kyautata halittarsa ne, ya kyautata rayuwarsa, sa'annan ya aiko shi mai, ya aiko shi manzo. To duk da wannan girmamawa da daukaka da darajar da Allah ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma duk da haka annabi yana roƙon Allah da irin wannan addu'a, Allah ya tabbatar da zuciyarsa kan addini. Kai din da baka da wani garanti, baka da wata garanti, baka da wani kyawawan ayyuka, baka da kamun kai a wurin sabon Allah, kai kana bacci hankalinka kwance, baka irin wannan addu'a, baka roƙon Allah wannan, baka tsoro, baka tsoro. To shi yasa malam yake cewa yana bukatan kowa ya dinga jin tsoron mummunan karshe, kowa ya dinga jin tsoron mummunan karshe. Allah muke roko subhanahu wataala ya kyautata karshen mu. Shi malam yake cewa fa nahnu aula bi hadha ad-du'a li da'fina, saboda raunin da muke da shi, rauninmu a cikin ibada, rauninmu a cikin kamun kai da zunubai, mu ne muka cancanci mu yawaita irin wannan addu'a fiye da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me yasa na ce fiye da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Saboda idan ka lura irin matsayin da Allah ya riga ya ba annabi, kamar ma da annabi bai bukatan wanga addu'a, amma duk da haka ku dubi yanda annabi yayi. To shi yasa mu ne yafi dacewa da mu karfafa irin wannan addu'a. Kuma mu ne ba mu da jimiri, mu ne ba mu iya jimiri akan sabon Allah, akan musiba, akan damuwa da ke kan zuwa mana. Shi malam yake cewa nas'alullaha lil muhtadina thabat. Muna roƙon Allah subhanahu wataala shiryayyu Allah Ubangiji ya tabbatar da mu. Walil kafirina walil kafiri wal fasiqil hidaya. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala kafirai da fasikai da batattu a cikinmu, Allah Ubangiji ya daidaita, Allah Ubangiji ya shiryar da mu, Allah Ubangiji ya dawo da mu kan hanya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake mu baki daya. Abu na shida da malam ya kirga mana yana bukatar mu yi imani da su, shi malam yake cewa al-imanu bi anna Allah ta'ala yujibu da'awat. Dole ka yi imani cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana karban addu'a. Allah Ubangiji yana me? Yana karban addu'a. Dole za ka yi imani akan haka.
Malam yake cewa fayanbaghi lil abdi an yas'ala Allah ta'ala dhurriyatan salihah. Yana bukata bawan Allah ya roki Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi zuri'a saliha, zuri'a nagartaccen zuri'a. Ka roki Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ka zuri'a nagartacciya. Kuma yana bukata farko kafin ka yi addu'an ka yi imani cewa Allah na karban addu'a, saboda Allah Ubangiji ya gaya mana cikin Alkur'ani ya ce me?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Allah Ubangiji yana cewa, Ubangijinku yana cewa, ud'uni astajib lakum, ku roke ni na karbi addu'anku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce mu roke sa, mu roke sa shi kade. Shi yasa Allah Ubangiji ya kawo ya'ul mutakallim, ba ka da wani tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala, ba ka da wani tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala. Ban ma fiyawo dipiya ban ma. Allah bai sanya wani tsakaninka da shi ba. Shi yasa ya ce,
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Ubangijinku na cewa ku roke ni na amsa, na me na karbi addu'anku, na karbi addu'anku, na ansa kiranku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah bai ce ka roke ni ka je wurin wani ya roke ni, ya rokan min, ya rokan maka ni ba. Ka je wurin wani ya tambaye ni abin da kake bukata ba. Allah ya ce ud'uni, ku roke ni ni Allah subhanahu wa ta'ala, astajib lakum, ka samu garanti. Hatta ma Allah Ubangiji ya ce wa'anda ke girman kai akan roƙon Allah, akan tambayan Allah bukatunsu, Allah Ubangiji wai zai jefa su jahannama suna walakantattu. Ce Allah ya ce,
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Shi sa a cikin wata aya Allah Ubangiji yake cewa,
وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان.
Allah ya ce idan bayina suna yawan tambayan ka ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu fa inni qarib, ni Allah ina kusa da su, ujibu da'wata da'i idza da'an, kuma ina karban addu'an duk wanda ya roke ni idan dai yayi roƙon. Idan kai roko, idan ka roki Allah subhanahu wataala, in ji Allah wai ya amsa, wai ya karba. Bawan Allah, me kake so kuma bayan Allah Ubangiji ya gaya maka wannan?
أجيب دعوة الداع إذا دعان.
Ina amsa kiran wanda ya kiraye ni, ina amsa, ina karban addu'an duk wanda ya roke ni idan ya roke ni dan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, idan ya roke ni dan. Don ba ka roke Allah ba fa. Allah ya san bukatunmu, Allah ya san bukatunmu, amma Allah bai biya maka bukatanka saboda me? Saboda baka roka ba. Allah Ubangiji ya san kana da damuwa, ya san talaucin da kake ciki, ya san rashin lafiyan da kake ciki, ya san damuwa, ya san takaici, ya san komanka. Amma ba kai imani cewa idan ka roki Allah, Allah na karba ba. Shi sa ba za ka roka ba. Kuma da ba ka rokan nan ba, Allah in ya ga dama ba zai baka ba. Allah ya ga dama ba zai baka ba, ko baka ba. To she malam yake cewa al-imanu bi anna Allah ta'ala yujibu da'awat. Allah Ubangiji yana me?
Yana ansa kiran bayinsa idan sun kiraye sa, idan sun roke sa. Fayanbaghi lil abdi, shi malam ya ce, to ya shi malam ya ce, fayanbaghi lil abdi an yas'ala Allah adh-dhurriyyata as-salihah. To ya dace, ya kamata bawan Allah ya dinga me? Ya dinga roƙon Allah, Allah ya azurta shi zuri'a saliha. Kaga abinda malam yake son ya gaya maka ne, farko yana son ya nuna maka cewa tarbiyyar da zaka yi ba kai zaka shiryar da su ba, Allah ne ke shiryarwa. Kuma ya kamata ka san cewa duk wanda ya shiryu, Allah ne ya nufe shi da shirya, Allah ya so sa da shirya, kuma Allah Ubangiji na sani da shiryansa. Wanda ya bata, Allah Ubangiji ne ya so sa da batan, kuma Allah ya amince ya bata. Allah Ubangiji kuma shi ne da ikonsa ne da amincewansa ne mai shi yake bata. Kuma ya kamata ka san cewa wanda ya bata, tsakanin batan nan da shiryan nan akwai hikima ne Allah Ubangiji ya sanya wannan hikima. Ba kai ka san wannan hikiman nan saboda Allah Ubangiji ya sanya wannan cikin ilimi na gaibi. Ko ba ka ba, ka san cewa ilimi ne na gaibi. Ko ba ka ba, shi malam yake cewa kuma yana bukatan ka yi imani cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana bukatan bawan Allah ka san cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da iko ya sanya kowa daga mutum ko kuma daga bayinsa su zama mu'minai, su zama musulmai. Kamar yadda Allah Ubangiji ya sanya mala'iku ba sa saba masa kodon lokaci, sun shagala ne a cikin yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya, kuma sun shagala ne a cikin me? Sun shagala ne a cikin bin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, a kuma a cikin ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma yana bukatan bawan Allah ka nisanci kanka, kai ka barranta daga me? Daga nuna dabaru ko kuma nuna ƙarfi a cikin mulkin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka yana bukatan kai me? Yana bukatan ka dinga jin tsoron mummunan ƙarshe, saboda ba ka sani ba a me za cika maka, ko ba ka ba. To malam ya zo ya ce yana bukatan ka yi imani cewa Allah Ubangiji yana karɓan addu'a. Allah Ubangiji yana karɓan addu'a. Shi yasa ko da kana me, ko da kana tarbiyyatar da yaranka nan, kuma ka hada da addu'a. Kafin ka haifi yaran ma ka roki Allah subhanahu wataala ya azurta ka ƴaƴa masu albarka. Shi yasa ina gaya ma waɗanda ba su riga sun yi aure ba, tun yanzu zaka roki Allah, Allah ya azurta ka mace ta gari, kuma ya azurta ka ƴaƴa da wannan matan ƴaƴa na gari. Ko ba ka ba, ya azurta zuri'anka su zama zuri'a saliha, zuri'a na masu bin Allah, zuri'a masu bin dokokin Allah. Ko ba ka ba, tun daga yanzu kafin ma ka yi aure za ka soma wannan addu'o'i. Tun yanzu za ka soma irin wannan addu'o'i. Kaka jira shi bayan matanka ta haihu, yaro ya kai shekara 10, ya soma fita-fita, ya soma kinji, sa'an nan ka ce kai za ka yi addu'a. A'a, kafin ka yi auren ma ya kamata ka yi addu'a. Allah, Allah ka azurta ni mace ta gari, kuma mu haifi yara na gari, yara su tashi su haifi ‘ya'ya na gari, su ma su haifi ‘ya'ya na gari, zuri'a na baki ɗaya Allah ka sa musu, ka sanya mu zuri'a saliha, zuri'a masu albarka, masu amfani. Ko ba ka ba, wa yas'aluhu salah dhurriyya, kuma ka roki Allah subhanahu wataala ya kyautata zuri'anka. Wa yulih fi dhalika kama sabaka fi halil anbiya was salihin, kuma ka dinga damuwa, ka dinga masawa akan irin wanga addu'a. Kada ka yi yau kawai ka manta, bayan shekara, shekara 2, shekara 3, kai ba za ka kuma roki Allah ya kyautata maka, ya kyautata ka da zuri'anka ba.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS, muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East a kan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Wani na nan idan ya tashi ya roki kuɗi, ya roki arziki, ya roki me, ya roki me na abin duniya, amma ba ruwan shi da zuri'ansa, ba ruwansa ya yi addu'a, ya yi ma iyalinsa addu'a, ba ruwansa da ya yi ma iyalinsa addu'a. To malam yake cewa ka roki Allah wai ya kyautata rayuwanka da rayuwan zuri'anka, ya sanya ku cikin salihan bayi, ya sanya ku cikin me? Salihan bayi. Shi yasa ba laifi ba ne ka roki Allah kuɗi, amma in zaka roki Allah kuɗi, ka roke shi kuɗi mai albarka, kuɗin da zai taimaki addinin Allah, kuɗin da zai maka jagoranci a gidan aljanna. In zaka roki Allah yawancin rai, ka roki Allah yawancin rai mai albarka, mai amfani, wanda zai kyautata rayuwanka, ka tadda Allah kana mai samun yardan Allah. In za ka roki lafiya haka, in za ka roki dukiya haka, in za ka roki wani daraja, wani mulki, wani ɗaukaka a duniya wanda ba ya tare da shirka, ka roki Allah subhanahu wataala ya yi mai, ka roki Allah subhanahu wataala ya baka duk abin da zai kyautata maka rayuwanka a kiyama. Shi yasa malam ya ce wa yulih fi dhalika, kuma ka dinga masawa da irin wanga addu'a, addu'an da zaka ka masa a cikin addu'a mazuri'anka, kamar yadda annabawa da salihan bayan Allah da suka kasance suna yi, ka masa kana mai yawan wanga addu'a. To shi yasa bawan Allah, shiriya abu ne mai muhimmancin gaske, abu ne mai muhimmancin gaske. Shi yasa bawan Allah, idan kana son ka shiryu, idan kana son Allah ya shiryar da kai, idan kana son Allah ya tabbatar da kai akan shiriya, to farko ga ababa da malamai suka ƙirga mana, yana bukatan bawan Allah ka lazimci waɗanga ababa da zan ƙirga maka, da ikon Allah zaka shiryu kuma zaka saya kan shiriya. Farko, ka saya kan tauhidi, kana mai kadaita Allah subhanahu wa ta'ala. Fa huwa a'zamu asbab al-hidayah, saboda tauhidi ita ce mafi girman sababba da ke shiryar da bawan Allah. Idan bawan Allah ya lazimci tauhidi, yana kadaita Allah subhanahu wataala a cikin dukkan al'amuransa, kuma a cikin dukkan kawowansa na addini, to yana cikin mafi girman sabubban da ke shiryar da bawan Allah. Walidhalika lamma dhakara Allahu shirka, shi yasa zaka ga da Allah Ubangiji ya ambaci shirka, shi yake cewa:
ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Allah Ubangiji yake cewa kaga wannan da yayi shirka, kaga wannan da yayi shirka ga Allah subhanahu wataala, to me shin nan ya bata, bata mai nisan gaske. Kaga wanda ya bata, bata mai nisa, shi nan kafin ya dawo kan hanya, in ba da ikon Allah ba yana da wuya. In ba da ikon Allah ba zai yi wuya. Shi yasa Allah Ubangiji yake fada. To shi yasa, amma kaga wannan da ke kan tauhidi, shi malam yake cewa fal muwahhid ala khair, amma kaga wanda ke kadaita Allah subhanahu wataala yana kan alkhairi, wa huwa ila alkhairi aqrab, shi kuma din ne wanda ke shine, shi kuma din ne mafi kusanci da alkhairi. Wa ala dhalika wa qala ala lisani khalilihi Ibrahim, wa qala ala lisani khalilihi Ibrahim. Kaga Allah Ubangiji ya fada mana akan halshin Annabi Ibrahim. Me Allah ya ce?
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن.
Allah Ubangiji yake cewa Kaga wa'annan da suka yi imani, walam yalbisu imanahum bidhulm, kuma ba su garwaya imanin sunan da wani zalunci ba na shirka da kafirci. To Annabi Ibrahim yake sanar da mu cewa
أولئك لهم الأمن.
Su ne wa'annan da ke cikin aminci.
وهم مهتدون.
Su kuma ne shiryayyu. Wanga maganan Allah ne subhanahu wata'ala akan harshen Annabi Ibrahim. Haka Annabi Ibrahim yake cewa fa hadha wa'dun bil hidayati li ahli tauhid. Wangan ga alkawali ne Allah Ubangiji yayi wa duk wanda, alkawali ne na shiriya Allah Ubangiji yayi wa duk wanda ke riƙe da tauhid. Idan kana riƙe da tauhidi, to ka tabbatar cewa Allah Ubangiji zai shiryar da kai. Meye tauhidi? Tauhidi shine ka gaskata, ka tabbatar, ka shaida ba abin bautawa da gaskiya face Allah subhanahu wataala, ba wanda ke da ikon bauta, ba wanda ya cancanci bauta, ba wanda ya kama da bauta. Allah ne kaɗai ya cancanta, Allah ne kaɗai ya kama da bauta, Allah ne kaɗai bauta ya kamaci. Shi ka yi me? Shi ka tabbatar da haka. Kaka yi wa wani sujada, kaka yi wa wani ruku'i, kaka yi wa wani yanka, kaka yi wa wani me, kaka roki wani, kaka nemi taimako a wurin wani, taimakon abin da bai da iko. Kaka ji tsoron wani ya kashe ka, ba mai kashewa shi Allah, ba mai cutar da kai shi Allah. Kaka yi kwadayi, ka yi tsammanin samun alheri a hannun wani, alherin da mai shi bai iyawa, bai da ikonsa, shi a hannun Allah subhanahu wataala. Irin waɗanga ɗin nan ne za ka yi a ce kai ɗin nan ne mai tauhidi. In kuma ka doki irin waɗanga ayyuka ka juya ka fuskanci wani da shi, shine kuma za a ce maka kayi mai, kayi shirka. To shi sa ka lazimci tauhidi. A cikin malamanmu, a cikin 'yan uwa, akwai wanda ke karanta mana tauhidi a Gaskiya TV. Bayan Allah, mu bibiyi irin wannan karatuttuka, wallahi za mu samu amfani, za mu samu alkhairi, wallahi za mu gane addininmu kuma mu saya wa Allah subhanahu wa ta'ala sayin daka. Karatuttuka duka da ake karantarwa a Gaskiya TV kuwa Allah, bayan Allah ku ba da hankula, ku mai da hankali a kai, kuma kuna bibiyan karatuttukan nan da kunnin basira, wallahi addinin ku zai gyaru da ikon Allah subhanahu wa ta'ala, kuma za ku fahimci wani abu daga shiriya, daga shiriyan Allah subhanahu wa ta'ala, kuma daga shari'an Allah subhanahu wa ta'ala. Da yake nan. Na biyu, abin da zai jawo maka shiriya idan kana son shiriya shine imtithalu ma amara Allah bihi wa rasuluhu. Shine ka dinga kamanta kana aikata abin da Allah Ubangiji ya umurce ka da shi da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi horo da shi. Wajtinabu ma naha Allah wa rasuluhu an, kuma da nisantan abin da Allah ya hani da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi hani a kansu. Dole idan kana son shiriya she ka yi me? She ka yi abin da Allah ya saka, kuma ka nisanci abin da Allah ya haramta. She ka yi abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da kyau, kuma ka nisanci abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce baya da kyau, Allah bai so, Allah ya hana. Shi yasa Allah Ubangiji yake gaya mana a cikin Alkur'ani. Allah yana gaya mana cikin Alkur'ani:
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Allah Ubangiji yake gaya mana a cikin wannan aya, walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi, da za su dinga aikata da abin da aka yi musu gargaɗi a kansa, lakana khairan lahum, da haka din yafi musu alkhairi, wa ashadda tathbita, da mafi ƙarfin me Tabbatarwa, wa idhan la'atainahum min ladunna ajran azima. Sa'annan da musu Allah subhanahu wa ta'ala da mun ba su sakamako mai girma, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wala hadainahum siratan mustaqima. Kuma hakikan da musu Allah mun shiryar da su kan hanya madaidaiciyar hanya subhanahu wa ta'ala. Shi yasa bayan Allah shirya yana da muhimmancin gaske. Yanzu zan ƙirga, ban kawo dalilai saboda ƙarancin lokaci. Idan kana son shirya, bawan Allah, ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala akan laifuffukan da kake yi, mafi yawan laifuffuka da kake yi wa Allah subhanahu wa ta'ala, ka yawaita tuba. Kaga wanda ya lazimci tauhidi, yana yin abin da Allah ya hore shi, yana hana kansa abin da Allah Ubangiji ya hana shi, kuma yana yawan tuba, yana yawan komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala akan abin da ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala a ciki, shi ɗin nan Allah Ubangiji zai samu shiriya. Allah Ubangiji zai shiryar da shi. Shi Allah Ubangiji yake cewa,
الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
Allah Ubangiji yana shiryar da wanda ke tuba, wanda ke komawa ga shi Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ba haka ba? To shi sa bawan Allah yana bukatan bawan Allah ka yi mai ka lazimci hanyoyin da zai kai ka ga shiriya. Kuma bawan Allah, idan kana son shiriya, ka riki littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Ka riki littafin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Ubangiji zai shiryar da kai. Shi Allah yake cewa,
ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما.
Allah Ubangiji yake cewa,
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، أن لهم أجرا كبيرا.
Shi malam yake cewa, wattamassuku bi kitabillahi amanun bi idnillahi min ad-dalal. Kaga wanda ya riƙe Alqur'ani, Allah Ubangiji ya bashi aminci akan bata. Da ikon Allah ba za ka bata ba, ko ba ka ba? Da ikon Allah ba za ka bata ba. To shi yasa nan zan saya saboda karan masa karatun, saboda ina son in kama lokaci. Bar dai mu saya nan insha Allahu ta'ala. Idan muka zo, za mu zo mu saya kan hanyoyin da bawan Allah za ka bi, Allah Ubangiji ya shiryar da kai. Insha Allahu, sannu sannu za mu dinga tafiya ba da neman gaggawa ba. Allah muke roko ya sa a cikin wannan karatu akwai amfani, akwai fahimta, akwai abin da yardan Allah Ubangiji ya kasance a ciki. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, muna masu cewa, Allahumma rzuqna al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'a warzuqna Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allah, muna roƙonka ka nuna mana gaskiya ita ce gaskiya, kuma Allah ka katarshe mu, ka azurta mu bin gaskiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ka nuna mana karya ita ce karya, kuma ya Allah ka katarshe mu, ka nuna mana, ka azurta mu hanyar kaucewa karya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Gaskiya TV, Allah daraja ta, Allah girmama Gaskiya TV, Allah ɗaukaka Gaskiya TV. Bayan Allah da suke sauraro suna kallo Gaskiya TV, suna bibiyan karatuttukan Gaskiya TV, Allah kara mana rayuwar mu albarka, kuma Allah kara mana son addini. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya katarshe mu mu dinga jin alkhairi a cikin wannan gidan TV mai albarka, kuma mu dinga kamanta ayyuka da su.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, malamanmu da almajirai da ke ba da karatu a cikin wannan gida, Allah Ubangiji ya kara mana ilimi, Allah Ubangiji ya fahimtar da mu, Allah Ubangiji ya kauda halsunanmu na daga fadan bata. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya daidaita halsunanmu ga fadan daidai, ga fadan abin da yardan Allah ke ciki, kuma da fadan zantuttuka na shiriya, kuma na abin da ya dace da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Gaskiya TV, samar da inganci.